Wanda zai karɓa ya yi hamdala ga Ubangiji, huɗuba ce ko mangajarta ta yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kalma ɗaya faɗa ya ce alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ya isa. Sai ce ni wane dan wane ina nema wa wane auren abar waliccinka wanci. Shi kuma in ya ji haka shi ma zai ce alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ni wane na aura wa wane abar walicci na wanci. Shi kuma zai ce na karɓa a zimmarsa. Jama'a sai su shaida. Shi kenan ana yin wannan to fa abu ya shiga. Alfarma da albarka ta shari'ar Muhammadu Rasulullah sama ta shiga. Daga wannan kalmar yardar Allah ta shiga tsakanin namijin da macen, wanda kafin wannan kalmar ba abin da Iblis yake so irin su kaɗaita. Amma a wannan lokaci ko abin da yake ƙi irin wannan, saboda yardar Allah ta shiga. Daga wannan lokacin kuma sarakuta ta shiga, mahaifiyarta da abin da i sama babu aure tsakaninsa da su. Sannan daga wannan halacci ya shiga, ta zama halalinsa, ya zama halalinta. Daga wannan gado ya shiga, da ɗaya daga cikinsu zai mutu sai ɗaya ya gaje shi a wannan sigar da aka yi. Sannan nasaba ta tabbata da abin da ya faru tsakaninsu in aka haifa ɗa ne na halak, ɗa ne a cikin gona wadda ake kula da ita, ba ɗan saura ba ne. Abubuwa ne hawa-hawa suke faruwa. Amma daga yin wannan ɗaurin auren nauyinta ba zai hau kansa ba. Da yawa guraren ɗaurin aure in an zo liman yana gama ɗaura sai ya ce to daga yanzu komai ya koma kanka, ba haka ba ne. In aka ɗaura aure tana gidan mahaifanta ba ta tare ba, to ba abin da ya hau kansa nata sai ta tare. Amma tarewar fa ta shari'a. Tarewar shari'a ba wai sai an yi biki ana kikiɗin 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 an gama taro ana ta guda an ɗauke ta an kai ta ba, a'a. Duk ran da ya kaɗaita da ita suka zauna daga shi sai ita, ba mutum na uku, shi ba sharafa ike ba ta mutuwa, ita ma ba sharafa take ba. Ko da ba ta da lafiya ba shi da lafiya, in dai ba sharafa ba ce ɗaya yake, suna kaɗaita shi kenan sunanta tarewa. To a wannan lokacin ne duk nauyinta ya hau kansa. To wannan shine abin da na yi shimfiɗa da shi.